Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ka sani mai sauraro, wannan tasha tamu tana suburbuɗo maka labarai ne na dandalin fagen wasan ƙwallon ƙafa. Yau ma kamar kullum mun zo maka da labaran da ɗumi su. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu baka kanun labarai ya kai mai sauraro, inda a cikin shirin namu na yau za ka ji mun zo maka da zafafan labarai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sannan muna da labarai masu muhimmanci game da ƙungiyar Real Madrid. Wanda a cikin wannan batu za ka ji sahihiyar magana dangane da maganar transfer ta ɗan wasa Rodrigo, sannan mun ƙara zuwa maka da batu game da ɗan wasa Balotelli wanda ya ta game da ƙungiyar Real Madrid, da ma sauran transfer da yawa da ma labarai masu muhimmanci. Wanda a matsayinka na wanda yake mu'amala da harkar ƙwallon ƙafa ya kamata ka tsaya ka saurari wannan labarai gaba ɗayansu. Ya kai mai sauraro, kafin mu tsunduma tsumu-tsumu cikin labaran namu, muna fatan kuma muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka yi mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka shi zai baka damar samun zafafan labaran da zarar mun ɗora su. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, muna fatan za ka yi mana like sannan ka yi comment, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo, mu zaƙulo maka labaran mu kawo maka su. Tabbas mai sauraro, a cikin labaran namu za mu fayyace maka cewa ƙungiyar Barcelona tana fuskantar manyan canje-canje da kuma jarrabawa mai tsanani daga sauye-sauyen cikin 'yan wasa da kuma shugabancin wannan ƙungiya, kai har zuwa matsalolin filin wasa da kuma shirin buga wasa a ƙasashen waje. Ya kai mai sauraro, abin da ya kamata ka sani shine abubuwa fa da suka fi ɗauka hankali game da wannan ƙungiya ta Barcelona a halin yanzu shine rahoton da ya fito yake nuna cewa wannan ƙungiya za ta buga wasa a ƙasar Miami, sannan kuma da dai sauyin ɗan wasa Martinez da ma dai ka dai biyo mu kawai za ka ji batun cikakku. Ya kai mai sauraro. Za mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya kai mai sauraro, inda za mu kawo ma batu dangane da tsohon golan wannan ƙungiya, ko kuma in ce ma golan su da yake murzale da a wannan ƙungiya, wato ɗan wasa Ter Stegen, wanda ka sani cewa kuma mun kawo ma labari wannan ɗan wasa a kwanakin baya an ƙwace muƙamin kaftin daga wajensa koma bayan raunuka da yake fama da su da injury ta yasa wannan ƙungiya ta ƙwace wannan kaftin ɗin. To a halin da ake cikin yanzu, wannan ƙungiya ta karrama wannan ɗan wasa kuma ta dawo da shi a matsayin jagora kuma mai jan ragamar wannan ƙungiya ta hanyar dawo mishi da muƙaminsa na kaftin. A dai halin da muke cikin yanzu, wannan ɗan wasa an dawo masa da muƙaminsa na kaftin. Don haka zai ci gaba da jagorantar wannan ƙungiya. A ɓangaren mai horarwa na wannan ƙungiya, wato coach Hansi Flick, shi kuma yana fuskantar barazanar rashin sanin takamaimai me ya kamata, domin yana da wasu zaɓuɓɓuka guda uku masu wahala. A halin da ake ciki yanzu babu tsayayyen winger na ɓangaren dama, sannan kuma bayan tashin ɗan wasa Inigo Martinez tsakiyarsa ta ɓarke, kuma har yanzu ba a samu maimakon wannan ɗan wasa ba, wato dai wanda zai maye gurbinsa. Sannan kuma mun leƙa bayan sa ma haka tana da wannan damuwa, wanda wannan babban ƙalubale ne kuma barazana ga wannan ƙungiya ta Barcelona, ganin cewa 'yan kwanaki kaɗan su ne suka rage a fara lin na wannan kakar wasan. To dai za mu gani wani hukunci wannan coach zai ɗauka, shin za a samu 'yan wasa ko kuma dai za a duba a tim ɗin ne a taso su a cigaba da murza leda. A ɓangaren 'yan wasa kuwa, za ka ji cewa ɗan wasa Inigo Martinez shi ma fa ya bar wannan ƙungiya ta Barcelona inda ya tafi ƙungiyar Al Nassr, wanda wannan yanayi tabbas babban ƙalubale ne ga mai horarwa Hansi Flick, domin ya bashi cikin tsaka mai wuya cikin tunanin wa ya kamata a kawo wanda zai maye gurbin sa. Kar ka manta mai sauraro, har yanzu muna ƙungiyar ta Barcelona, inda za ka ji cewa akwai yiwuwar fa za a ɗauki wasan Barcelona da Villarreal a ɗauke shi a kai shi garin Inter Miami na America a buga wannan wasa, wanda wannan zai zama shine na farko a tarihin gasar. A halin da ake ciki da yanzu ana jiran hukumomin FIFA su tabbatar da wannan abu. Da zarar sun tabbatar kuwa, za a ɗunguma Barcelona Villarreal a je ƙasar Miami a buga. Wanda wannan babban ci gaba ne ga wannan gasa ta La Liga, ganin cewa su ma fa America sun fara fasowa gari a harkar ƙwallon ƙafa, su ma yanzu za a yi da su. To dai za mu jira ido mu gani. A kuma cikin wannan ƙungiyar ne mai sauraro za ka ji cewa an gano matsaloli sama da guda 200 a wannan Camp Nou ɗin, wanda ka iya dakatar da ɗan wasa Marcus Rashford daga buga wasansa na farko a wannan ƙungiya. Kuma saboda rashin wannan kammala gyara da ake a Barcelona na filin Camp Nou, Barcelona za su iya ci gaba da amfani da filin wasan Olympic Stadium a maimakon Camp Nou ɗinsu, saboda yanzu suna wani gyare-gyare wanda ba zai bari a dinga buga wasa a wannan stadium ɗin ba. Ka sani cewa mai sauraro, ana cikin wannan hali na gyara a Camp Nou, An samu matsala ta rashin jituwa tsakanin garin Selela da kuma ma'aikata daga ƙasashen waje da ke neman a yi rijista domin su duba lafiyarsu, ma'ana dai wanda suke zuwa asibiti daga wasu ƙasashe na waje su zo garin Selela. To an fara samun matsala da su saboda wannan gyara da ake a Camp Nou. Mai sauraro, za mu rufe ma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wannan labari, inda za ka ji cewa tsohon ɗan wasan wannan ƙungiya Sergi Roberto ya yi wani batu inda ya yaba da ƙoƙari da kuma nasarorin da wannan ƙungiya ta samu a ƙarƙashin koyarwar mai horo Hansi Flick, musamman bayan kyakkyawan nasara da suka samu ta ci 5-0 da suka yi a gasan Kopa Trophy. Ya ƙara da cewa ɗan wasa Lamine Yamal tabbas ya yi ƙoƙari sosai kuma ya nuna bajinta da ba kowane ɗan wasa ɗan shekara 17 ba ne ba zai iya nunawa. Wannan kenan. Mai sauraro, za mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Real Madrid ta fitar da sanarwa inda ta ba da tayi ga Manchester City da ma dukkan sauran ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Rodrigo cewa wannan ɗan wasa duk wata ƙungiya da take buƙatar sa a halin yanzu sai ta biya kuɗi dolan doliya euro miliyan 100 kafin fa ma a fara magana. Tabbas Madrid suna ganin wannan ɗan wasa Rodrigo a matsayin babban ginshiƙi a gaban wannan ƙungiya, musamman bayan gudunmawa da yake bayarwa da kuma irin ƙoƙarin da wannan ɗan wasa yi da kuma ceto wannan ƙungiya dai a lokuta da dama a kakar da ta gabata. Duk da haka, wannan farashi na iya zama wata hanya da wannan ƙungiya za ta tsoratar da wa'annan timatimai da suke zawarcin wannan ɗan wasa, domin fa wannan ba kuɗi ne na wasa ba. Amma dai a halin da ake cikin yanzu mun san cewa ƙungiyar PSG ƙungiya ce ita ma da wadda jaruma ce wajen fidda kuɗi ta ɗauki ɗan wasa, haka ma Man City. Da haka kuma wa'annan ƙungiyoyi suna cikin ƙungiyoyin da suke zawarcin wannan ɗan wasa. To a halin dai yanzu Madrid ta nuna kamar ba ta son ta sai da wannan ɗan wasa. To amma fa mai sauraro, ka sani cewa tun da har wannan ƙungiya ta iya tsayar da farashi ga wannan ɗan wasa, komai zai iya faruwa. Duk irin soyayyarsa da wannan ƙungiya, tabbas akwai yiwuwar wannan ɗan wasa dole ya tashi a wannan kakar. Za dai mu jira mu gani. A cikin wannan ƙungiya dai ta Real Madrid, mai sauraro, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta tabbatar da cewa tana adawa da shirin buga wasan Villarreal da Barcelona da za a yi a garin Miami a ranar 20 ga watan Disamba shekara ta 2025. Wannan kulob na Real Madrid sun shigar da ƙorafi zuwa ga hukumomin FIFA da kuma hukumar wasannin ƙasa baki ɗaya, wato CSD, domin a hana yin wannan wasa, ganin cewa bai kamata akwai ƙungiya kamar Real Madrid a La Liga ba amma a ɗauki wasan Barcelona da Villarreal a kai shi wannan gari na Miami a buga shi. Wannan suna ganin ba daidai ba ne ba, cin zarafi ne. Kuma hakan ya biyo baya sakamakon cewa shi hukuma, ko kuma in ce shugaba na ƙungiyar La Liga, yana adawa da Real Madrid, kowa ya sani. A halin da ake ciki dai yanzu, ref wanda zai busa wannan wasa da kuma ita La Liga kanta, wato dai ƙungiyar La Liga, masu hukunci a La Liga, ban face ma masu hukunci a FIFA baki ɗaya ba, a iya na La Liga, sun riga sun amince da wannan wasa. Kuma Villarreal da Barcelona su ma sun goyi bayan a yi wannan tafiya, inda har Villarreal ta ce za ta biya kuɗin tafiya. Duk da haka fa cewa mai sauraro, abin da ya tada wannan ƙayar baya ga Real Madrid shine ba fa wani club da aka tuntuɓa a La Liga cewa za a fitar da wannan wasan, shi yasa suke wannan korafin. To akwai yiwuwar su ma sauran club za su kawo nasu korafin domin a dakatar da wannan wasa. Za dai mu zira ido mu gani shin wannan wasa zai tabbata za a buga shi ko kuwa ba za a buga shi ba. Lokaci shi zai tabbatar da komai. Dan wasa Mario Balotelli, ɗan wasan ƙasar Italiya mai shekaru 34, ya bayyana cewa shi fa a yanzu burinsa shine ya buga wasa a ƙungiyar Real Madrid. Balotelli, wanda ya taɓa buga wasa a Inter Milan, Manchester City, AC Milan, kai har ma da Liverpool ya murza leda wannan ɗan wasa da ma dai wasu ƙungiyoyi na daban, yanzu yana ƙarƙashin matakin aikinsa na ƙwallo. Amma kuma har yanzu wannan ɗan wasa ya nuna cewa burin da yake da shi shine zai murza ƙwallon ƙafa a wannan ƙungiya ta Real Madrid. Ko da yake fa babu wani rahoto daga ƙungiyar Real Madrid da yake nuna cewa suna sha'awar wannan ɗan wasa, amma wannan magana ta nuna cewa har yanzu wannan ɗan wasa yana ganin kansa a matsayin babban ɗan wasa da zai iya murza leda a babbar ƙungiya. Kuma dai kowa ya sani wannan ɗan wasa Balotelli ya daɗe da shahara saboda yana da ƙwarewa da ƙarfin hali, kuma yana da ɗan rashin jin magana a filin wasa. Kowa ya san sa ba shi da wata cikakkiyar kunya. Mai sauraro, za mu leƙa da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, inda za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Chelsea za su biya wani ƙarin kuɗi na musamman idan har ɗan wasa Willian ya lashe kyautar Ballon d'Or. Wannan sharaɗin yana cikin yarjejeniyar da suka yi da Palmeiras lokacin sayan wannan ɗan wasa, domin cewa Chelsea suna ganin wannan ɗan wasa mai ƙwarewa kuma mai hazaƙa, kuma Chelsea sun san cewa wannan ƙari Za su yi shi ne idan wannan ɗan wasa ya nuna bajinta, kamar yadda muke kawo ma a labari na transfer, mai sauraro, cewar ana sai da ɗan wasa ga wata ƙungiya, sannan a sa sharaɗin cewa idan wannan ɗan wasa ya yi wani ƙoƙari ko ya taka wani matsayi, to fa wannan ƙungiya ta siye shi za ta zo ta ƙara ba da wani ƙarin kuɗi. To shi ma wannan abin shine ke ƙoƙarin tabbata da Barcelona. Matuƙar ɗan wasa William ya lashe Ballon d'Or, to tabbas ƙungiyar Chelsea sai ta yi wannan ƙarin kuɗi. Sorry mai sauraro, na ce ma Barcelona, ina nufin Chelsea. Ina neman afuwa ya kai mai sauraro. Mai sauraro, za mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, inda za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Tottenham sun koma teburin tattaunawa domin ɗaukar ɗan wasa Eberechi Eze, wannan ɗan wasa ɗan ƙasar Ingila wanda yake da shekaru guda 26, kuma wannan ɗan wasa a yanzu yana murza leda ne a ƙungiyar Crystal Palace. Bayan rauni da ɗan wasa James Maddison ya samu a wannan ƙungiya ta Tottenham, shine fa Tottenham ɗin suke duba wani ƙwararren ƙwaron domin su ɗauko shi ya maye gurbin wannan ɗan wasa, kuma na sana ganin cewa ɗan wasa Eze ko Savinho tabbas wannan suna daga cikin wanda za su iya maye wannan gurbin ɗan wasa. Rahotanni sun nuna cewa Eze ya riga ya buɗe ƙofarsa ga Tottenham, shi ma dai yana buƙatar koma wannan ƙungiya, amma dai matsalar ita ce a yarjejeniyar sayarwa ta musamman ta ƙare a wannan ƙungiya. Tabbas a halin yanzu Crystal Palace su suke da alhaki ga wannan ɗan wasa, ma'ana dai idan sun ga dama za su iya yarda da tayin da Tottenham suka kawo sayar da shi, idan kuma sun ga dama ba za su bari ba. Idan ciniki ya kammalu, Eze tabbas zai kawo babban ci gaba a wannan ƙungiya, ganin cewa ɗan wasa ne mai dribbling kuma yana da haɗarin gaske. Za mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, inda za ka ji cewa ɗan wasa Alexander Isak, wannan ɗan wasan ɗan Sweden mai shekaru 24, ya shaida wa wannan ƙungiya ta Newcastle United cewa shi fa ba zai ƙara buga musu wasa ba har abada, komai ya ƙare tsakaninsa da wannan kulob ɗin. A cikin wani sahihin rahoto ya tabbatar da cewa ko da fa wannan kulob ɗin ya ƙi siyar da wannan ɗan wasa, to shi Isak zai zauna a gefe ba tare da murza leda ba, saboda matsalar ta kai da kai da ta taso a wannan ƙungiya tun a bayan kakar da ta gabata, inda wannan ɗan wasa ya zira ƙwallaye masu tarin yawa. Isak ya kasance ginshiƙi ne a gaban wannan ƙungiya. To dai a halin yanzu ana zargin cewa rikici ne ya ɓarke tsakanin wannan ɗan wasa da kuma shugaban wannan ƙungiya na wasu matsaloli kai da kai dai a tsakaninsu. Wannan labari na iya tayar da hankalin ƙungiyoyi da dama a Turai wanda suke buƙatar wannan ɗan wasa, domin wannan dama ce inda ɗan wasa ya nuna cewa shi fa ba zai ƙara murza leda a ƙungiyar Newcastle ba. Dole haka za su yi haƙura su rabu da wannan ɗan wasan, ba za su ajiye shi ba domin su samu wani kuɗin su ma da za su je su nemo wannan ɗan wasa. Za mu zira ido mu gani wane ƙungiya ce za ta samu damar ɗaukar wannan tauraro wanda ya baza capacity a kakar da ta gabata. Idan mun koma da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai sauraro, za ka ji cewa makusanta ɗan wasa Arda Güler sun tabbatar da cewa wannan ɗan wasa yana cikin farin ciki a rayuwar da yake a Real Madrid tare da Xabi Alonso a halin yanzu. Bisa bayanin da suka yi tun daga farkon haɗuwarsu, Alonso ya nuna masa kulawa ta musamman, yana ƙarfafa masa gwiwa a kowane atisaye tare da ba shi shawarwari da dabaru da za su inganta wasansa. Arda Güler, wanda ya shahara da fasaha da sarrafa ƙwallo da ƙwarewar kai hari, yana ganin wannan dangantaka da Alonso na iya zama masa dangantaka mafi muhimmanci da ci gaba a harkar ƙwallon ƙafansa. Masu fashin baƙi kuwa suna ganin cewa kasancewarsa a ƙarƙashin coach mai hangen nesa irin su Xabi Alonso zai taimaka masa wajen ya kai matsayin da ya kamata ya kai. Ma'ana dai wannan ɗan wasa dai za mu iya cewa his future is bright and clear at Real Madrid, but let us see what is going to happen. In muka leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za ka cewa wannan ƙungiya a halin yanzu tana neman wasu matasan 'yan wasa guda biyu. Na farko, tauraro Giovanni Leoni, ɗan wasan Italy mai shekaru 17 kacal, matashin ɗan wasan da ake ganin zai iya zama tauraro a nan gaba. Sunansa ya shiga jerin 'yan wasan da ƙungiyar Liverpool ke bibiya a wannan hali na yanzu. Sannan kuma ga ɗan wasa Marc Guehi, ɗan wasa ne mai shekaru 27 kuma ɗan kulob ɗin Crystal Palace. Shi kuma wannan ɗan wasa tuntun fa ya ƙi sabunta kwantaraginsa a wannan ƙungiya, hakan ya sa ya zama ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da Liverpool suke nema a halin yanzu, wato dai suke bibiyar lamarinsa, suna jiran a ce kulle su ce cas. Sannan rahotanni sun nuna cewa kulob ɗin na nazari sosai kafin yanke hukunci cikin ƙanƙanin lokaci kan wanda za su ɗauka a cikin wannan 'yan wasa domin su maye gurbin bayan da suka rasa. Idan mun je da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City kuma, za ka cewa wannan ƙungiya sun sa ido sun zuba namujiya a kan mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma.
Wato dai goalkeeper ɗin PSG, ɗan ƙasar Italiya mai shekaru 25, a matsayin dai shine burinsu a halin yanzu domin su ƙarfafa tsaron ragarsu. Rahotanni sun nuna cewa Man City na neman ƙarin gogaggen mai tsaron gida bayan jin cewa wasu manyan 'yan wasansu na iya barin kulob ɗin nan da zuwa wani lokaci. Wannan dai gola Donnarumma, wanda ya lashe Euro 2020 kuma ya shahara wajen tsayinsa da kuma saurin kame ƙwallo da kuma fitar da ita waje. Wannan dai yana aiki yadda ya kamata. To dai a halin yanzu ƙungiyar Man City suna biɗar wannan ɗan wasa. Idan muka leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, za ka ji cewa wannan ƙungiya ta ƙulla yarjejeniya da Man City domin ɗaukar ɗan wasa Jack Grealish aro har ƙarshen kakar shekara ta 2025 zuwa 2026, wato dai kakar wasan da za a fara, tare da zaɓin saye a farashin kuɗi euro miliyan 50, wanda ba dole ba ne. Ma'ana dai idan kwantaragi na aro ya ƙare, suna da damar siyan wannan ɗan wasa akan kuɗi euro miliyan 50. Wannan ya ba shi damar sake farawa bayan ya yi fama da zan yi ba zan yi ba a Man City. To yanzu ya je inda zai samu damar ya murza leda, chance to shine. Tabbas Grealish zai samu damar buga wasa a wannan ƙungiya ta Everton, wanda zai ba shi damar dawo da martabarsa da kimarsa ta harkar ƙwallon ƙafa, musamman idan yana son shiga Ingila squad a nan gaba. Iconic jersey. Kuma wannan ɗan wasa, idan muka duba, ya zaɓi lamba 18 wacce tsoffin taurari kamar Paul Gascoigne da kuma Wayne Rooney suka taɓa sawa. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya a cikin labaran namu. Muna fatan ka ji daɗin labaran namu, kuma muna fatan kai mana subscribing, ka mana like, sannan da comment. Mun gode mai sauraro, sai mun haɗa lokaci na gaba.